In mutum yana wannan, zai dinga ganin ababen mamakai, zai dinga ganin ɗauki na Allah Tabaraka wa ta'ala. In kana so a wannan rayuwar ka rayu salin alin, sai ka tanadar wa kanka ayyuka makamantan irin waɗannan. Sai ga wata musibar kan ta zo an ije maka ita. Wata musibar in ta zo, ba kai ba danginku sai ta tafi da su, amma kuma albarkacin addu'a sai ya zama kai ɗin ma bata ƙaraso kanka ba. To sannan alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A wannan sirri ne wanda yake ƙunshe da fa'idodi na wannan aya ta laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Aya ce da malamai kan nashi suke mata, kundi guda suke mata na irin tasarrufatu da suke da ita. Akwai bayin Allahn da da ita suke yin komai. Sur ayatul hirsi ba, da ita suke yin komai wallahi. Kuma wato ababen mamakanta sun isa. Eh, za ku ji ba a cika yin zancenta ba, ba a cika yin zancenta ba. To wallahi tana ƙunshe da asrar wanda ba kowane sirri ne yake ƙunshe da irin asrar ɗin da ayatul hirs take ɗauke da shi ba. So wannan sirrin da zan ba da nata, suka ce mutum idan mai rauni ne zai yi ƙarfi, idan ƙasƙantacce ne zai zama mabuwayi, idan wanda aka rinjaye shi ne, aka danne shi, aka tauye masa haƙƙinsa, to zai samu nasara akan maƙiyansa, akan wanda suka danne shi, zai yi galaba a kansu. Idan mutum a cikin ƙunci yake na rayuwa, ƙunci ya baibaye shi, ƙuncin rayuwa, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai sauƙaƙa masa a dukkan al'amuransa. Idan bashi ne yau mutum katutu, bashi ne ya maka katutu, ka tara bashi ka rasa abun biya, to Allah zai yassare maka hanyar da zaka biya wannan bashin. Ko kuma a'a, mutum yana cikin damuwa, yana cikin wani baƙin ciki, to Allah zai ɗauke masa damuwarsa, zai ɗauke masa baƙin cikinsa, zai ɗauke masa wato sosuwar ransa. Ko kuma a'a, mutum a cikin ƙunci yake, yana cikin ƙuncin rayuwa, to Allah zai yalwata arzikinsa gare shi, zai yalwata masa alhairai. Ko kuma a'a, mutum yana cikin sha'ani na galƙu, wato an kulle maka duk wani sha'ani na rayuwa na cigaba, ko ina ka buga sai ka tarar a kulle, ko ina ka tafi sai ka tarar a kulle, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai buɗe ma ƙofofin nan da aka rurrufe maka na rayuwa. Ko kuma mutum ma a cikin prison yake, in ya lazumci karanta ita wannan ayatul hirsi, ya lazumci wannan aikin da zan bayar, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai fitar da shi daga wato cikin wannan, sai Allah ya kawo wani sila da zai fita daga cikin kurkukun nan. To aikin nan nata kala biyu ne. Kala na farko, ka ɗaukar wa kanka karanta laqad ja'akum ƙafa 7 duk bayan sallar farilla. Ka ɗaukar wa kanka karanta laqad ja'akum ƙafa 7 duk bayan sallar farilla. Wannan ni alhamdulillah yana daga cikin asrar da nake yi duk bayan sallar farilla, kuma ina ganin haskensa ƙwarai ƙwarai da gaske wallahi tallahi. Na manta, ban san sanda na fara wannan aikin ba na laqad ja'akum 7 gurbin sallah. In mutum yana wannan, zai dinga ganin ababen mamakai, zai dinga ganin ɗauki na Allah Tabaraka wa ta'ala. In kana so a wannan rayuwar ka rayu salin alin, sai ka tanadar wa kanka ayyuka makamantan irin waɗannan. Sai ga wata musibar kan ta zo an ije maka ita. Wata musibar in ta zo, ba kai ba danginku sai ta tafi da su, amma kuma albarkacin addu'a sai ya zama kai ɗin ma bata ƙaraso kanka ba. To sannan mutum in ya dawwama karanta ta 41 kullum, zaka karanta laqad ja'akum 41 kullum, zaka karanta ta 41, to zaka dinga ganin ajaibu. Irin kai mafarki a sanar da kai wani abu, kaga abun ya faru, a ce maka kakka yi kaza, in ka ƙi kuma kaga abun yayi daidai, a ce maka kakka yi je guri kaza, kaga da baka je ɗin ba wani abu kaza ya faru. Haka zaka ta ganin ababen mamakai nata na laqad ja'akum. Wallahi tallahi ɓoye ta ake yi. Shi wancan kan nashin nata wallahi A ɗariƙar mu ta Tijjaniya sai mutum ya gamsu da hidimanka sosai sannan zai ɗan tsakura maka 'yan fefofin nan. Ina gaya muku. Saboda haka wannan a riƙe ta 41 nan, ana ganin ababen mamakanta kullum mutum zai karanta ta. Allah ya datar da mu. Assalam.